Assalamu alaikum jama'a, barka da shigowa cikin wannan tasha mai suna Kamis na Biyar. Wannan ne shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Shine zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai saurare, a cikin shirinmu na Zumar So mun dakata a inda Fatima take tunani da duk wanda zai haɗa ta da Muhammad za ta mai kyautar da bai taɓa tunani ba. Za mu tashi daga nan. Mai saurare, Fatima bayan ta gama tunanin nan suka ƙara komawa lakca. Bayan sun koma lakca a wannan lokaci, sai abokin shi Auwal sai ya taɓa Muhammad, sai ya ce, "Muhammad, ni ku bari na maka wata magana in dai har za ka iya yarda da maganar da zan maka." Sai ya ce, "Auwal, ai ka san ina yarda da maganar da kake mini, amma gaya min menene tukunna, amma ka san ni ba na son yawan shirme." Sai ya ce, "Muhammad, wannan ba shirme ba ne ba, ka yi haƙuri abokina." Sai ya ce, "Idan ka duba waccan yarinyar, tun da ta shigo makarantar nan, ko a cikin mata za ka ganta ta fita daban, ba ta kula su, ba ta shiga huruminsu. To amma kuma anya kuwa Muhammad, waccan kuwa za mu je mu gwada tambayar ta ba, ko da ita ce wannan Fatiman da kake nema?" Sai ya ce min ɗan dakata da Allah Auwal. Sai ya ce, "Ita waccan sunanta Fatima, kuma ni da Fatima na santa. Ita kuma wannan kaga Ummi sunanta, kaga ba zai yiwu ba a ce waccan ce, dan ba za a canja mata suna ba." To mai saurare, shi kuma Muhammad bai san da a gidansu Ummi ake ce mata ba. Lokacin da ya santa shi da Fatima ya santa, yanzu kuma ya ji ana ce mata Ummi. Sai Auwal sai ya ce, "Muhammad, ni dai ina ganin gaskiya iya da kyau a ce mu je mu gwada tambayar ta. Kaga lokaci yana ƙara ƙure mana, kuma gashi kai ma ƙara girma kake yi kullum, kai kuma ka ce ba ruwanka da mata. Shi kuma aure yana da muhimmanci a gare ka, saboda kai ma za ka samu masu yi maka addu'a a bayanka ko da bayan baka nan." Sai ya ce, "Abokina, haka ne, amma sai dai kai haƙuri, ba zan iya zuwa ba, kuma kai ma ban aike ka ba domin ban sa ka ba. Ka yi haƙuri don Allah, ba wai na maka haka ba ne ba wai don ka jawo shi, amma dai ka yi haƙuri, muna tare." Ya ce, "Shikenan, ba komai Muhammad, tun da haka ka zaɓa an bari, shikenan." Ita kuma Fatima ana lakca ta yi shiru tana jin abin da malam yake karanta musu. Bayan sun fita daga lakca, kowa ya yi nashi wuri. Auwal da Muhammad suka tafi gidan da suka kama wanda suke zaune. Ita ma Fatima tana can cikin makaranta cikin abokanta mata. A nan sai wata ƙawarta daga cikin ƙawayenta sai ta zo ta gurin Fatima, sai ta ce, "Ummi." Sai ta ce, "Na'am." Sai ta ce, "Dan Allah na miki wata tambaya idan ba za ki damu ba mana." Sai ta ce, "Ba matsala, za ki iya yi mini." Sai ta ce, "To ke na ga dukkan cikin ajin nan namu ki babu ruwanki, ba kya kula mace bare namiji. Amma dan Allah ki yi haƙuri, menene dalilin da ya sa dan Allah kike haka?" Sai ta ce, "Waye ya aiko ki?" Wato in ji Ummi kenan. Ita kuma wannan ɗaya da ta kada baki sai ta ce, "Ni wallahi ba wanda ya aiko ni. Kawai saboda ina gani a matsayina na ƙawarki shine dalilin da ya sa na yi miki wannan tambayar." Sai ta ce, "Hmm, gaskiya ne." Sai ta ce, "Duk cikin ajin nan don Allah kin ji wadda taɓa buɗe baki na yi mata magana? Ko waɗanda muke kwana ma hostel ɗaya da su?" Sai ta ce, "A'a." Sai ta ce, "To ko sunanku ban sani ba. To bari kuma in tsaya ina yi muku magana." Sai ta kada baki ita kuma sai ta ce, "To ni bari na gaya miki sunana, ni sunana Amina." Sai ta ce, "Allah sarki, suna mai daɗi. Ki ce ma ke sunan babata gare ni. Ki ce ma ke sunan babata ma gare ki." Wato in ji ita Fatima kenan. Sai ta ce, "I wallahi." Sai ta ce, "To shikenan, ya yi kyau, amma ni babu dalilin da ya sa hakan. Haka kawai ni na zaɓa a rayuwata, gani ne ni kamar hakan zai fi mun. Ban na son yawan takura ne, na takura wani ko kuma wani ya takura mun. Shine dalilin da ya sa ni kawai na zaɓi in zauna a gefe. Gara na yi ta ɗauko littafina ina karance-karance domin na ga Na zamto jajirtacciya wajen karatu. Sai Amina ta ce, wannan abin da kika faɗa ya yi daidai, amma to ke ku don Allah ne miki wata tambaya. Don Allah to ke ya sunanki na gaskiya ake ce miki Ummi? Sai Fatima ta yi murmushi sai ta ce, ni gaskiya ba zan iya gaya miki sunana na gaskiya ba, tunda ai ke 'yar ajinmu ce, ai kina ji ai. To kuma menene dalilin da zai sa ni sai na gaya miki da bakina? In kin ga ba za ki iya ce min Ummi ba, za ki iya yin haƙuri, dama ban san ki ba, kuma ba wani abu ba ne ba dan na manta da ke a rayuwata. Sai Amina ta ce, ki yi haƙuri Fatima, ba wai na tambaye ki ba ne ba dan gatsali ko kuma dan na ɓata miki, amma dai dan Allah ki yi haƙuri idan har kin ji haushi. Sai ta ce, na gode, ni ba wani haushi da na ji, amma dai kawai ni ba na son yawan tambayoyi ne. Yanzu ma kin ga ina karatu saboda kin zo ki guri na, kar ki ce na miki wulaƙanci ya sa in katse karatuna domin na saurare ki. Sai ta ce, to shikenan, bari in tashi in baki guri, idan kin gama karatun sai na dawo mu ci gaba da zancen namu. Sai ta ce, ba damuwa, amma ni ba ni da wani lokaci a makaranta wanda ba na karatu ba. Sai ta ce, to shikenan, ni yanzu na tafi. Sai ta ce, Amina a sauka lafiya babata. Sai ta ce, shikenan, na gode. Shi kuma washe gari Auwal sai ya haɗa kayansa ya ce zai ji shi ganin gida domin abincinsa ya ƙare. Muhammad sai ya bayi saƙo gurin babarsa ya taho mai shi ma da 'yan wasu abubuwan da ba za a rasa ba. Sai Auwal ya ce, to shikenan, ba matsala Muhammad. Da sassafe Auwal ya yi shirye-shiryensa ya yi fita sai tafiyarsa. To shi kuma Muhammad ya shigo makaranta, ya shigo Fatima ta shigo, suka yi kicibis wanda har suka kusa yin mugun gamo su haɗe wato. Sai yake cewa, menene haka? Shin ke makauniya ce ko kuma ba kya ganin abin da yake faruwa? Kina gani na amma kuma kina shirin bige ni? Sai ta ce, ka yi haƙuri, amma ni a tunanina kai ne ka shigo min ba ni na shigo maka ba. Sai ya ce, ban son doguwar magana, kawai ki matsa ni na wuce. Ya suka rabu suna kallon juna, kowa yana kallon kowa kamar irin dama sun san junan nan. Muhammad bayan ya ji shi aji ya ɗan zauna kafin malami ya shigo musu ya fara yi musu lakca, sai yake tunanin wannan abin da yake faruwa. Sai ya fara isma wani abu a ransa, wanda to ita wannan yarinyar wato ita ɗin ma asalinta ma wace ce. Amma kuma shi ya yi alƙawarin ba shi ba wata mace. Ba da ba don haka ba da ya bi ta ya tambaye ta. Yana cikin wannan tunanin sai ga Fatima ta shigo cikin aji, ta yi sallama da sassanyar muryarta. Muhammad iya ɗaga kai suka haɗa idanuwa da shi da Fatima, wanda a zuciyarsa sai ya ji gabansa ya faɗi. Sai ya ce, Allah sarki, anya ko wannan ni ko ban san ta ba, ko da a baya ne. Muhammad sai ya yi tsoka, sai ya ci gaba da tunaninsa. Fatima ta bisa da kallo, ita ma ta ji ta samu wuri ta zauna. A lokacin nan ita kuma Amina sai ta samu abini, ta ga irin kallon da ta yi wa Muhammad. Allah sarki, Amina sai ta taso gurin Fatima ta zo, sai ta ce, ‘yar gidana, shin kin zo ƙalau? Ya gari ya gida? Sai ta ce, lafiya ƙalau, ya karatu? Ta ce, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sai ta ce, ai na ga wani kallo da yake wancan gaya, ko masoyinki ne ba mu sani ba a cikin ajin nan. Sai take cewa, ko ɗaya ko alama, wallahi ɗazu ne dai na shigo shi kuma zai fita, muka kusa yin kitse wasu mugun gamo. A wannan lokaci ne muka ɗan yi wasu ‘yan maganganu da shi, shine kuma da na shigo yanzu sai na kalli gurin sai na gansa. Kin ji abin da ya faru, amma ni babu wata alaƙa taɓa haɗa mu da shi, ko magana ba taɓa haɗa mu ba in ban da ɗazun. Kin gane? Sai ta ce, na gane. Sai ta ce, a haka a haka dai har soyayya ta shiga. To Auwal ya dawo daga gida, ya je ya karɓo musu saƙonninsu, wanda a wannan lokaci shi kuma ɗan uwan Auwal da ke garin Kano sai ya aiko wa Auwal saƙo. Da ya aiko wa Auwal saƙo game da Fatima. To a wannan lokaci sai Auwal ya taho an turo saƙon. Ba a dai samun wannan saƙon ya shiga hannun Auwal ba.
Shi Auwal wato ya tafi makaranta kuma aka aiko mai wannan saƙon. Kuma gashi suna dab da fara jarabawa. Bayan sun gama jarabawa sun gama, Fatima ta tafi gida. Su masu Auwal sun dawo gida. A makaranta kaga ba kowa. Auwal ya zo tadda an aiko mai wannan saƙo. Ai Fatima tana nan a raye kuma tana garin Abuja, wadda kuma tana nan tana karatu a jihar Jigawa a wata makaranta wai Yamiɗi. Sai ya tsaya yana nazari. To anya ko ba ita bace ba wannan yarinyar da nake gani? Sai ya yi gaggawar zuwa ya je ya gaya wa Muhammad. Yana zuwa gidan su Muhammad ya sallama. Yana yin sallama sai ya gida ana kuka. Kowa na kuka. Baban Muhammad Allah ya mai rasuwa. Daman ya daɗe a kwance iya jinya. Allah sarki. Sai ya je samu Muhammad ya ce, Muhammad, menene yake faruwa? Da zan shigo na ga ummanku tana kuka, na yi kai ma na kana hawaye. Abokina, dan Allah ya gaya min abin da yake faruwa. In ba haka ba ne ba zan samu nutsuwa ba. Kafin Muhammad ya gaya wa Auwal abin da yake faruwa, Auwal ya fara yin wani hawaye shi ma wanda bai san yana zubo mai da kan fuskokinsa ba. Hawayen nan yana zubo mai sai ya dafa kafaɗarsa sai ya ce, Auwal, babanmu ne Allah ya mai rasuwa. Auwal sai ya ce, Allahu Akbar. Lokaci ya yi baba. Ubangiji ya ji ƙanka, Allah ya gafarta maka, mu ma kuma Ubangiji ya sa tamu in ta zo mu cika da imani. Sai Muhammad sai ya ce, Auwal, na gode. Sai ya ce, da na zo maka da wani labari amma ba shi da amfani na gaya maka sai bayan wannan abin ya sansanya. Sai ya ce, ba matsala Auwal. Suka rabu a wannan lokaci. Aka zo aka sallaci babansa, aka je aka kai shi maƙabarta, aka binne sa. Ana mai zaman makoki, ana addu'a, wanda kaga sai an yi kwana 7 na wanda ake yi a lokaci. To mai saurare, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu gobe. Kar ka manta kana tare da wannan tasha mai suna Kamis na biyar. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.